Shin kana tunanin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC za su ci zaɓe cikin sauƙi a shekara 2027? A baya ni ma irin wannan tunanin nake da shi, amma yanzu kusan za a iya cewa alƙalman siyasa na ci gaba da canzawa a Najeriya gabanin shiga zaɓen shekara ta 2027, daidai lokacin da jam'iyyu ke fitar da 'yan takara a matakai daban-daban. Kai tsaye jam'iyyar APC ta tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda zai mata takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekara ta 2027, bayan zaɓen fitar da gwani na cikin gida da aka yi ƙato bayan ƙato, zaɓen da wasu suke masa kallon tamkar wani wasan kwaikwayo. Ko da yake dai a hukumance jam'iyyar ta APC yanzu haka ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda zai mata takara a karo na biyu. Wannan na zuwa ne dai lokacin da jam'iyyun hamayya ke ci gaba da ɗaliban hanyoyin da za su kayar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta jam'iyyar APC. Amma a baya mutane sun yi hasashen cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC za su ci zaɓen shekara ta 2027 cikin ruwan sanyi, saboda tarin gwamnoni akalla 32 cikin 36 da suke da shi, baya ga rinjaye a majalisun dokokin ƙasar nan baki ɗaya da ya haɗa da majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai, haɗi da majalisun dokokin jihohi da ma ƙananan hukumomi. Kusan ka iya cewa akalla kashi 80 cikin 100 na dukkanin kujerun siyasa da ke Najeriya suna da alaƙa da jam'iyyar APC mai mulki, wanda bisa lissafi dai na 'yan siyasa da iko da ƙarfin faɗa aji, za a iya cewa jam'iyyar ta APC ce ke kan gaba wajen iya samun nasarar zaɓen shekara ta 2027. Ma ba a nan gizo yake saka ba. Misali, haɗakar jam'iyyar NDC ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi na iya haifar da babbar barazana ga wancan mafarki na Bola Ahmed Tinubu na yin safi a tsarin mulkin Najeriya. Ko da yake haɗakar Peter Obi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta fara samun cikas daga wasu masu alakanta al'amuran siyasa da ƙabilanci ko kuma addini, amma masana na ganin cewa har yanzu haɗakar na da tasirin da za ta iya wajen kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikas a muradinsa na ɗarewa mulkin Najeriya a karo na biyu. Abin da ke ƙarƙashin wannan kuwa shine jam'iyyar NDC ta yi wani lissafi na siyasa da ake ganin ka iya bata nasara wajen tika shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙasa. Misali, ko da an zo da magana addini da ƙabilanci, Peter Obi, kamar yadda aka gani a zaɓen shekara 2023, babu shakka Kiristoci sun taka muhimmiyar rawa wajen samun nasararsa a ƙuri'un da ya samu, wanda ya ba wa mutane da dama mamaki a ciki da wajen ƙasar nan. Peter Obi ka iya kawo ƙuri'u masu rinjaye a yankin Igbo da kuma wani yanki na arewacin Najeriya nan, har ma da yankin Yarbawa, saboda alakanta siyasarsa da siyasar addini. A gefe guda, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk da wasu suna masa kallon ɗan siyasa da ke da ƙarfi a jiha guda ɗaya kacal, amma dai ana ganin cewa tarin ƙuri'un da za a iya fitar da su daga jihar Kano na da tasiri wajen sauya alƙalman zaɓen siyasa a Najeriya. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu da ya gabata, Kano na zama wani madubin siyasa a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, matsayinsa na mataimaki a takarar Peter Obi ya ƙara tafiyar kauri fiye da tafiyar shekara ta 2027. Abin da mutane ke gani shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi, abin da ya rage musu shine laliban tuntuɓa da kuma yadda za su haɗa kai da jigajigan 'yan siyasa daga jihohin arewacin ƙasar nan domin samun aƙalla ko da kashi 40 ne cikin 100 ko kashi 25 cikin 100 da ake buƙata a kowace jiha domin samun nasarar lashe zaɓen shugabancin Najeriya. A gefe guda kuma akwai gogon naku Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan a jam'iyyar PDP kenan, wanda yana jam'iyyar ADC. A jam'iyyar ADC dai akwai Rotimi Amaechi, wanda shi ma ya matsa lamba wajen ganin cewa ya karɓi wancan tikiti domin karawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Masana dai suna ganin cewa idan har jam'iyyar ADC ta samu haɗaka, aka cimma yarjejeniya da nasarar tsayar da Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki, musamman idan Atiku Abubakar ya zama shine ɗan takarar shugaban ƙasa, Rotimi Amaechi daga jihar Rivers ya fito a matsayin mataimaki, to babu shakka wannan na iya sauya al'amura da kuma ƙara dagula lissafin nasara daga jam'iyyar APC. Kuma zaɓen zai iya zama zaɓe mafi zafi tun daga shekara ta 1999 zuwa yanzu. Ko da yake dai zaɓen shekara ta 2023 ya zama zaɓe mai zafin gaske, ta yadda har sai da aka yi hasashen cewa sai an tafi zagaye na biyu, amma dai a ƙarshe Bola Tinubu ya yi nasara da rinjayen da za a iya cewa bai taka kara ya karya ba. Yanzu abin jira a gani shine jam'iyyar APC ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima a matsayin 'yan takararta na zaɓen shugaban ƙasa a 2027, yayin da jam'iyyar NDC, duk da ba a yi zaɓen fitar da gwani ba, amma dai sun tabbatar da cewa Peter Obi shine zai musu takara tare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin mataimaki.
Abin jira shine jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC da take da jigajigan 'yan takara guda uku da suke neman wancan matsayi na karawa da Bola Ahmed Tinubu: Wazirin Adamawa Ali Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da kuma Muhammad Hayatuddin. Idan har ta tabbata cewa waɗannan jigajigan jam'iyyu guda uku suka fitar da ƙwararren 'yan takarar da ake ganin kowa zai iya samun ƙuri'u daga kowane ɓangare, to babu shakka zaɓen shekara ta 2027 ba magana ce ta yawan gwamnoni ba, ba magana ce ta yawan 'yan majalisun dattawa ba, ba magana ce ta yawan 'yan majalisun dokoki na jihohi ko kuma ciyamomi ko kwamishinoni ko yawan ministoci ba. Magana ce ta ƙarfin gwiwan 'yan Najeriya kan wanda zai fitar musu da kitse daga rogo, musamman yadda ake cewa wai 'yan ƙasar ba su gamsu da salon mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Idan har ta tabbata cewa waɗannan jam'iyyu sun tsayar da waɗannan 'yan takara da ake hasashe, to akwai wani abu guda da ba ku sani ba, wanda kuma zai iya faruwa kuma zai iya tasiri a siyasar Najeriya. Shin menene wannan abu da zai iya tasiri kuma ya ƙara sauya al'amura ko kuma zuwa da sammatsi a sakamakon siyasar Najeriya a zaɓen shekara ta 2027? Abun kuwa shine ƙabilanci, addini da kuma yankunan da 'yan takarar suka fito. Kamar yadda na faɗa tun da fari, Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC kuma kusan ita ce jam'iyya ɗaya tilo da za ka iya cewa za ta iya samun ƙuri'u a kowane sassa na ƙasar nan. Duk da ba lallai kuma ya samu adadin ƙuri'un da yake buƙata na ɗarewa kujerar shugabancin Najeriya ba. Yayin da Bola Ahmed Tinubu, muddin aka zo da maganar ƙabilanci, to kamar yadda hasashe ya faɗa, zai samu ƙuri'un ƙabilarsa na Yarbawa, wanda suna da adadi mai yawa a Najeriya. Peter Obi, a matsayinsa na ɗan takarar da ya fito daga yankin Igbo, zai samu goyon baya na al'ummar Igbo kamar yadda ya samu a zaɓen shekara ta 2027. Sai dai mataimakinsa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na iya taka rawa da kuma tasiri wajen ƙarin yawan ƙuri'un da za a samu daga arewacin ƙasar nan, da kuma ƙarin matsin lamba kan matsalolin tsaro, matsin tattalin arziki da al'umma ke kuka da shi, wanda ana ganin ka iya haifar da kyakkyawan sauyi a zaɓen da muke tunkara. Abu na uku, wanda kuma shine mafi mahimmanci da ya kamata ku sani, muddin dai jam'iyyar ADC ta tsayar da Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin ɗan takararta, to babu shakka wannan kuma shine abin da zai iya ƙara rikirkita sakamakon zaɓen shekara ta 2027. Me yasa haka? Saboda Rotimi Amaechi yana da ƙarfi sosai a yankin Rivers, kuma yana da ƙarfin faɗa a siyasa. Haka zalika yana da structure da za ta iya kawo adadin ƙuri'u da ake buƙata a yankinsa. Yayin da al'ummar Arewa za su zaɓi Atiku Abubakar a matsayin ɗan takara ɗaya tilo da ya fito daga arewacin ƙasar nan. Idan kuwa hakan ta tabbata, to babu shakka sakamakon zaɓen sai an gwamza. Amma ku ya kuke hasashen karawa tsakanin waɗannan jigajigan jam'iyyu guda uku a zaɓen shekara ta 2027? Jam'iyyar APC mai ɗan takara Bola Ahmed Tinubu, jam'iyyar NDC mai ɗan takara Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso, sai kuma jam'iyyar ADC idan har ta tsayar da Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa. Wai falle nawa ce ga jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu?